Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wancan lamu na Sab Technology kamar kullum, Son Ahmad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za yi magana akan yadda za ka gane akwai easy buy akan waya kafin ka siya. Misali, me ake nufi da easy buy? Easy buy wani irin security ne wanda za a ce bacin ka siya waya, ita asalin wayar taka bashi sai kai baka sani ba za ka zo ka siya wayar. Misali, za ka ga, kun ga dai misali yanzu nan wannan Infinix ce Hot 10. To yanzu muke a hannun wani aboki na ganta, sai na ce gaya masa cewa wannan wayar wallahi bashi ce, sai ce wallahi bai yadda ba. Na gaya masa cewa bashi aka ce, to amma kuma yanzu haka ya kasa yadda da ni akan cewa wannan wayar bashi ce. Shi ya ce shi wallahi a basa a kwale ya. To saboda haka ku dinga kiyaye da irin wayar da za ku siya. Duk lokacin da ka siya waya, kafin ka siya ka biya kuɗi, ina so ka dinga zuwa ka dinga ka duba cikin setting kamar haka. Wannan gurin shine settings. Bacin ka buɗe settings, kun ga misali sunan wayar tamu gashi nan, shine za ku ga sunanta an rubuta my phone, gashi nan an cire wannan Infinix Hot 10. To abin da ka dinga duba bacin ka buɗe cikin setting ɗinta, misali wannan shine menu ɗinta, sai ka zo na ka da kai setting ɗin nan, sai ka taɓa settings kamar haka. Bacin ka taɓa cikin settings, to sai ka sauka wasu a hankali. Misali, ga wani gurin da kai security, kuna kallon sa, an ce da kai security. Wani gurin aka ce da kai security, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, sai ka sauka a hankali. Misali, ka sauka a hankali, misali an ce da kai device admin, kuna kallo ko? Wani gurin aka ce da kai device admin, sai ka taɓa shi kamar haka. To in ka taɓa device admin, za ka ga akwai wanda ta ce kai find my device. To inda ka ga find my wannan my device ɗin nan kadai a cikin wayar ka, shi kadai wanda za a ce shi kadai ne za ka gan shi a gurin, to alamun cewa wannan wayar ka babu easy buy akan ta. Misali, babu easy buy akan wannan wayar. Inda ka find my device kadai a gurin, to babu alamun cewa babu easy buy akan ta. Amma kaga wannan gun wani ga dan wani abu an ce da kai mai kamar da alamun kai, kuna kallon sa ko? Ga shi nan kamar kai, kuna kallon sa, za ka ga wani abu kamar kai, kamar mukulli, kamar kai, kamar kan mutum, kamar mukulli. To alamun cewa wannan wayar taka akwai easy buy akan ta. Don haka duk lokacin da ka je siyan waya ga wannan alamun wani abu mai kama da kai a cikin waya, ko da ka duba sun ta ko ina lafiya yake, kada kuskura ka siyi wannan waya. In kuma ka siyi wannan wayar, to gaskiya duk abin da ka gani daga baya, kada ka zargi kowa, ka zargi kanka. Wannan wayar taka waya ce ta bashi. Kawai shawar dan baka, inda ka je siyan waya ga wannan abin ya fito a jikinta, to kar ka siya. In ka siya kuma, gaskiya duk abin da gani daga baya, za ta iya kulle kanta a ce da kai sai ka biya kuɗi masu yawa. Ta iya ka siya wayar ₦30,000, ko ka sai ta 40,000, ko ka sai ta 50,000. Daga baka ana cewa ka biya 100,000, ko ka biya 90,000, ko ka biya 80,000, ko da dai sauransu. To saboda haka kiyaye da siyan waya mai abu irin wannan a jikinta. Na ga maka hanyar da aka bi shine cikin setting zaka shigo, ka shiga ɓangaren aka ce kai security, ka shiga ɓangaren device admin. In ka shiga device admin, in dai ga wannan wayar da wannan tambarin a jikinta, wannan tambarin kuna kallon sa mai kama da alamun kan mutum ko mai kama da alamun kulli, to alamun cewa easy buy, wayar bashi ce, kar ka siya. In ka gawa da wannan tambarin akan ta, kar ka siya. In ka siya kuma, to daga baya zan bar nuna maka abin da ya faru. Abin da zai faru, kun ga wannan waya sai aka mai ita, za yi mata aiki na easy buy din. Misali, an riga an kulle ta, kun gan shi ko? An riga an kulle ta. Wannan mutum kun ga ya zo ya siyi wayar, kwanan ta 3 da sayan sa a gunsa aka zo aka kulle wayar. Gashi yanzu ya kama na masa aiki na wannan na shi easy buy din. Kun ga abin da take faɗe, gashi nan cewa an kulle wayar gabaki ɗaya. Kuna kallo ko? Gashi nan an kulle wayar gaba ɗaya. Ranar wannan ta ranar 2 ga watan 3 ake so a biya kuɗin, ba a samu an biya ba. To sun ce da kai, "Dear customer, your loan has been overdue." Maka lokacin biyan kuɗin yayi ba a biya su ba, saboda haka sun kulle wayar gabaki ɗaya. Yanzu ba shi da damar da zai iya aiki da ita wannan wayar. Ko ina a cikin wayar ba zai shigo ba, ko ina a cikin wayar ba zai shigo ba. Babu wani gudu da wannan zaka iya shiga kai aiki da ita. Baka damar da ka shiga ɓangaren gallery. Baka kaga misali wannan shine ɓangaren apps ɗinka. To amma ka shigo iya Play Store ko ta baka Google Play Services, kun gani ko? Sai sako. To babu damar da ita mai wayar zai kira da ita, babu damar da ka kira da wayar, sannan babu damar da za ka yi wannan kai kallo, babu damar da ka ji waƙa ko wani abu da sauransu. To kaga yanzu a cikin kana da Android, ba za ka chatting ba, ba za ka ji waƙa ba, ba za ka kallo ba da sauran abubuwa. Kaga gaskiya akwai matsala. To saboda haka gaskiya ku dinga kiyawa da siyan waya mai easy buy. Wannan shine hanya mafi sauƙi da zaka iya gane cewa wayar ka akwai easy buy akan ta. Kun ga yanzu gashi da yanzu wannan da muka nuna muku, waya ce ga taka lafiyayya, ba abin da ba ta yi. Kun ga gashi ko ina zaka shiga a cikin ta. To amma na gaya masa cewa akwai easy buy akan ta, ya yi min taurin kai, ya ce wannan shi wallahi waya sa da kwaliyar sa. To saboda haka duk lokacin da ni kuma na ɗauki alƙawari, duk lokacin da wayar ta shiga cikin easy buy, ni kuma wallahi yanzu zan zo zan yi mata aiki a gaban ku saboda wannan ta zama shaida. In dai ta shiga easy buy, to zan zo ne kuma zan zo kan nan sai na masa kuwa cewa wannan waya an kulle ta. Ya ce wannan ya ce ta da kwalanta, don haka wallahi shi bai sayar da wayarsa ba, kuma bai yarda da cewa akwai easy buy akan ta ba. Ya yi min musu, ni kuma na ce wallahi za a kulle waya. To saboda haka ku zama mana shaida.
Gashi yau na yi bidiyo din, yau nawa ga wata muka yi bidiyo din? Bari dan yi slide din wayan wannan in shafa an gani. Yau nawa ga wata muka yi bidiyo din? Yau gashi Wednesday, wannan 16 ga watan November 2022 muka yi wannan bidiyo. To ku zama mana shaida, duk lokacin da ya kawo wannan waya an kulle ta, cewa in buɗe masa, ni kuma zan yi bidiyo, zan yi masa tsiya akan cewa na gaya masa da tun kafin a haka ta faru. To saboda haka abokin da mai wayar na gaya masa akwai Easy Buy din, bai da ni ba. To amma kuma duk lokacin da aka ce ta shiga, ya zo ya ce masa aikin, to ni kuma sai na zama masa kuwa a wannan YouTube din kafin na cire masa. Saboda haka ku dinga kiyawa da sayan waya. Duk lokacin da ka siya da Easy Buy, to abin da ya faru da kai kenan. Misali yanzu kun ga dama na gaya muku cewa device admin ake ganewa ita wayar cewa ta bashi ce. To kun ga misali yanzu wannan, kun ga yanzu gashi an kulle ta ko? To misali yanzu gashi mun zo ɓangaren settings kamar haka. Misali mun taɓa ɓangaren settings, to abin da ya faru, zan je ɓangaren device admin nuna muku ga abin da ke faruwa. Misali yanzu gashi mun shigo ɓangaren settings, sai mu sako ƙasa hankali a hankali. Misali sai mu zo gunda aka ce da mu security, sai mu taba kamar haka. Ba sai mun taba security, sai mu sako, sai mu zo gunda ta ce da mu, gashi ta ce da mu device admin, kuna kallo ko? Ga device admin kuna kallo. To kun ga gashi, kun ga gashi dan kan mutum din, kun ga shi, kun ga tambarin sa, kun ga shi, gashi na kun ga shi ko? Security plugin kun ga shi, gashi nan security plugin, kun ga shi ko? To kun ga a cikin wayar a kashe yake. To amma kun ga yanzu gashi su Easy Buy din sun kunna wayar. Kaga wancan karin, wancan na wancan wayar, kun ga a kashe yake, ba a kunna shi ba. To amma kuma yanzu gashi yanzu da aka kunna, da su Easy Buy din suka kunna shi akan wannan wayar, cewa lokacin biyan kuɗin shi ba a biya su ba, to sun kunna wayar. To shi sa wayar ta kulle gaba ki ɗaya, cewa ba za ka yi aiki da ita ba, dole sai an biya su wannan kuɗi nasu. Kun gani ko? Yanzu da suka kunna shi, kun ga gashi nan daga can kamfanin sun kunna, gashi an kulle kan wayar, cewa sai an biya wannan kuɗin sannan za a ci gaba da aiki da wancan wayar. To kun ga in kuka ɗauki ita wannan ɗin wacce take da shi akai, misali za ku ga da shi akai, misali kun ga da shi akai ɓangaren setting. Bari mu koma, zan na ku cewa akwai shi akai, to amma ba a kunna shi ba. Misali security, kuna kallo ko? Kun ga gashi ta ce da ku wannan device admin. Zamu je ɓangaren device admin. Device admin, kun ga shi ko? No active, kun gani? To kun ga shi, gashi akwai tambarin akai, to amma ko ba a kunna shi ba. Ba dan kana kunna masu ba, yanzu ina kunna shi, kun ga yanzu gashi yana kashe. To ina kunna shi yanzu Easy Buy zai hau kan wayar. Ina kunna shi za ku ga ta kulle kanta. To amma saboda kana jan kunna yanzu a ji a samu matsala sabon kunna ba. To saboda haka sai ku dinga kiyawa da wannan Easy Buy, ku dinga kiyawa da irin wanda za ku siya. Misali yanzu kun ga wannan, kun ga yanzu babu shi, wannan akwai shi akai ko? To misali zan ɗauki wata waya, zan muku misali akan ta. Wannan ita ma kun ga yanzu ita ma waya ce yanzu gashi da ake da ita yanzu normal yau da kullun ana ake da ita. Kun ga ba ta da ita wannan, zan nuna ko da babu Easy Buy akan ta. Kun ga yanzu misali mun taba kamar haka, gashi mun zo ɓangaren da aka ce da mu settings. Misali yanzu gashi mun shiga a ciki kamar haka. To misali yanzu sai muke so mu je mu duba mu ga wannan waya akwai Easy Buy akan ta ko babu. Kun ga wannan ita ce waya lafiyayya. Sai mu zo wanda aka ce da mu security, kuna kallon sa, sai mu taba shi kamar haka. Idan muka taba, sai mu zo daga nan ƙasa, gashi ta ce da mu device administrator, kuna kallo, sai mu taba kamar haka. Idan muka taba, za ku ga shi, kun ga lafiya kalau take. Kun ga anan gurin za ku ga babu tambarin Easy Buy a gurin, babu wani tambari na cewa alamun cewa ita wayar ta bashi ce. Yanzu wannan mai wayar ba shi da matsala cewa wannan ina da matsala da Easy Buy, wayar su kalau take, ba shi da matsala da irin wannan abun. To ta wannan hanya ake gane cewa wannan wayar ta bashi ce. Saboda haka wannan tambarin na gaya muku na alamun kan mutum nan ko alamun kuba, ku kiyaye da shan waya mai irin sa akai. Dukkan waya, duk lafiyar ta, ka zo ka taba ta, an kaga wannan security akan ta, kun ga wannan lafiyar yawa ce ga ta kilin, kuna kallon ta, to amma Allah ta'ala da matsala akan ta. In dai ka zama ga wannan dan abu akan ta, in dai ka taba ga dan wannan dan abun mai kama tambar mu kullun nan ko alamun kan mutum, to wallahi tallahi ka guji siyan wannan wayar. In ka siya kuma, duk abin da ya faru da kai, kada ka zargi kowa, ka zargi kanka. To wannan shine hanyoyin da aka gane cewa waya ta bashi ce, kada ka siya. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Sai mu haɗa bidiyo na gaba insha Allah. Za mu koyar da ku inda ake cire shi bacin yawa ko kuma masu flashing.
Idan kuma kai wayarka baka san kowace iri bace, to yana da kyau ka je ka duba kan wayarka. Inda ka ga irin wannan abun, to ka dage ka sai da ita, saboda gaskiya maka sai da ita ba ko da shi ta iya kullewa. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ga bidiyo masu amfani irin wannan, sai ku kalla ɗaya bayan ɗaya.